Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta ƙara yin wani duka mai zafi a yanzu nan, a inda ta fitar da wani sabon hoto mai magana, inda shi hoton ya fitar da sanarwar cewa tana da hypersonic missile sama da miliyan. Ta ce in za ta kwana 100 ko kuma kwana 1000 tana ruwan bama bamai fa ba za su ƙare ba. Wanda shi asalin hoton ya nuna yadda aka ƙirƙiri wani ramuka na ƙarƙashin ƙasa na dubunnan hypersonic kala daban-daban, yana fitowa da ƙarƙashin ƙasa, yana tashi sararin samaniya, yana zuwa duk inda take so ya je. Kuma ta ce za ta kai shi hare-hare ne duk inda take so ta kai a faɗin duniya nan da wannan missile ɗin. Ba ta face nukiliya ba, a ƙarƙashin ƙasa ne aka nuno shi sama da miliyan, ta ce sama da miliyan, wanda idan za ta ɗauki wata tana fafata wuta a ƙasashen duniya to ba zai ƙare ba. Kuma sannan ta ce babu ƙasar da ba za ta kai hari ba. Ba fa maganar ƙasar mamaya take ba, ba fa maganar ƙasar mamaya 'yar ƙanƙanuwa take ba, ba wai ta ita take ba. Wayanda suka tsaya mata suka ɗaure mata gindi ɗin ta su take, wanda ta ce idan za a yi kwana 100 ana ruwan mamamai fa, hypersonic ɗinta na ƙarƙashin ƙasa, yanda ka san kana ebo ruwa a cikin ruwa, yanda ka san kana ebo ma'adanai a daidai gun da ma'adanan suke, yanda ka san kana ebo ruwa a cikin ruwa fa, haka ta ce tana da irin wannan dubunnan missile ɗin a ƙasa. To wanda yake da wa'annan abin, ina maganar nukiliya? Kun ga nukiliya idan an ce tana da shi sama da 200 ko 300 ma, kai ko 1000 ma, wallahi ba za mu yi musu ba. To wallahi an fara taɓo ta, kuma yanzu ne za ta fitar da aikinta, yanzu ne za ta fito a sunanta, yanzu ne za ta fito a kalarta. Mu gwara ma a yi ta ta ƙare, saboda irin masifun da muke ganin yadda ake wa 'yan uwanmu na Gaza tashin hankali. Kuma mun tabbatar da cewa fa yunkurin Iran ɗin ne suka hango, su ma suke so su yi amfani da shi su kai hare-hare, saboda sun tabbatar da cewa wannan hare-haren yara ƙananan da ake yi ba za ta jure ba. Shi yasa suke so su su fara ɗin kafin ita ta fara. To yanzu gashi nan ta fara tsoratar da su, ta fara girgizar da su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai su ma a haɗa da su abu ta kansu kuwa. To alhamdulillah jama'a, wai kun san abin da yake faruwa yanzu a ƙasar Dubai? Babban matatan manta wanda yake ƙasar Dubai, wanda take tara wa Yahudawa da American kuɗi, take ɗauka take basu, wanda bata taimaka shi, bata basu bayar a hanyar Allah ba, basu bayar a hanyar daga addinin Allah ba, basu bayar akan rikicin da yake faruwa na yadda za a tsayar da faɗan da yake faruwa a Gaza ba, suka bayar domin a sayi makami a ƙara kashe al'ummar musulmai. To yau wannan injimin da yake ba da wannan kuɗin fa ya kama da wuta. Yanzu haka yana nan yana ci. Dan a yanzu haka labarin da yake zuwa mana, manya-manyan ƙasashe ƙawayensu irin su American da kuma ƙasar mamaya suna nan suna ba da sun tattaro jiragen kashe wutansu ga baki ɗaya, suna nan suna ta amfani da shi a wannan da port ɗin na NATO nan mai na ƙasar Dubai, amma abin ƙara ci gaba yake ta yi kawai. Shi yasa a koda yaushe za mu dinga ce muku a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. To addu'a fa tana nan yanzu ta diran ma ka ƙasar Dubai. Yanzu haka matatar man su ce take ta bala'in ci, kuma ci na fitar hankali, babu yanda za a kashe ta. Dukkan su suna nan suna ta ƙoƙarin su ga yanda za su yi su kashe abin, ya gagara. Kun ga Allah yana yaƙin sa ne ta inda ya ga dama. Shi yasa a koda yaushe idan kana tunanin cewa ka fi ƙarfin ɗan adam, idan ya ce ya barka da Allah ko kuma ya yi maka addu'a, to wannan addu'ar za ta je ta ɓilla maka inda baka zata. To a yanzu dai haka matatar man ƙasar Dubai yana nan yana ta ci da wuta ba ƙaƙƙautawa, ya kama ga baki ɗayansa, yana nan yana ta bambamawa da wuta. To wannan kaɗan daga cikin irin mummunan sharrin da kuma mummunan munafurcin da suke kullawa akan addinin Allah, addinin Musulunci. Sauran ƙasashen ma su ma Ubangiji Allah ya sa Allah ya yaƙi da kansa da sauransa. A ci gaba da aiki, a ci gaba da addu'a. Allah ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai shi ma abu ta kansu.